Ya so da dama za ka ga a ba ya to ya cutar da ku wani abu. Ya so da dama za ka ga mutum attajiri ko mawadaci ko mai dukiya ko ɗan kasuwa haka yana da yara ɗin waɗansu su musulmai na gari mutanen kirki suna ƙoƙarin tsare masa dukiyarsa, ba za su ha'ince su ba, waɗansu kuma kishiyar haka. Bambanci shi ne su waɗancan waɗanda ba musulmi ba, tunda sun san su ba musulmi ba ne, shi musulmi ne, za su ce kowane irin ladabi da yake. Gaisuwar safe daban, ta yamma daban, ta tsakiyar rana daban. Ka san dai gaisuwa yawanci ina kwana ina wuni, ko barka da rana barka da dare. Su wancan kullum zarfin zaman sai sun yi gaisuwa a cikin duk lokacin, alan gugu wane ne wane ne, sai kuma sai ka irin ba dama kana juyawa ba, kuma ƙarya suke yi, munafiki suke maka, za su kwance kwance ne su maka illa ba tare da kafar gaba. Amma waɗanda suke za su tsare ma dukiyarsu akwai nau'i na takawa da tsoron Allah ta tare da su, sai ga mutum ya ƙyale su a jigace cikin halin kakanika, cikin halin ai musu kai so. Saboda dai wato saboda waɗanda sun fi iya munafunci da iya gaisuwa ta munafunci da daɗin baka za su faɗa wa mutum, wanda wannan daɗin bakan dama Allah ya nasanta mana shi cikin Alƙur'ani, yurdunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum wa aktharuhum fasiqun. Suna faɗa muku sun yarda da ku akan harshe, suna faɗa muku, suna nuna muku girmamawa da duk abin da kuke so ku ji, amma wa ta'aba qulubuhum, zukatansu suna matuƙar kin, wa aktharuhum fasiqun. Haka nasin Alƙur'ani ya nuna mana. To da haka ya kamata ku daidai mu, ya kamata ku gyara. Kuma a nan gurin ni na san cewa ko shakka babu kuma kun sani da dama daga cikin musulman mu din wanda ya zama yaron gida ƙarƙashin Alhaji wani ko sakatare na kamfani ƙarƙashin Alhaji wani ko wani ko wani, sai ga burin sa shine ya sai ya arzuta kan cikin dare ɗaya. Wato muna da garaje da hamzari, yaya zai shiga irin mota kaza, ni kuma sai daga wani zan fara shiga. Wato yadda lissafi yake ko da ababen hawa, lissafi na hankali shine daga tafiyar kasa idan mutum ya samu cigaba sai ya mai sai ya hau, daga keke sai ya hau mashin, mashin din daga tuwa da kwance wanda mutum zai saya sai ya samu, daga nan wurin sai mota, mota kuma ya fara ita ma daga farashi ta ana dai farashi. Wannan shine tunani na hankali, tunani na basira wanda ya kamata dan adam yayi. Amma idan kana ƙarƙashin wani attajiri sai mu rinka tunani daga tafiya kasa zuwa mota, daga keke zuwa mota, dukkan step din da ya biyo bayan keke mun tsallake shi gaba ɗaya. Dan Allah ko kafar bene ce aka ce mata takala, in baka bi ta ɗaya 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 ba, ɗaya biyu uku har ka je zuwa ƙarshe, kawai sai kace daga ta ɗaya za ka yi jumping zuwa wata takala ta 10, za ka yi lafiya. To yawanci haka rayuwar mutum, garaje da hanzari. To a ƙarƙashin wannan garaje da hanzari ko sakamakon garaje da hanzari ɗinmu, sai ga mutum na ƙoƙarin haɗi, yana ƙoƙarin yin abubuwa da suka kamata. To wannan sai jawo Allah kalla idan shi musulmi ne yayi wani abu kirki, yayi abu na rashin kirki guda ɗaya, sai ya sa a ɗauka duk ma wanda za ta ɗauka ma wanda yake musulmin haka yake, ba amana, ba riƙon amana, ba zuwa aiki kan kari. Ko da ko masu irin wannan, ba riƙon amana, ba zuwa aiki kan kari, ba sanin ya kamata, ba girmamawa, ba mutunci a cikin rayuwa. To wannan kuma babu al'umma, babu da al'umma ta ci gaba tana da haka. Wato kenan duka mu sai mun koma da kasa mun yi wa sabuwar tarbiyya, tarbiyya ta imani, tarbiyya ta aiki na gari, tarbiyya ta maganganu na gari, tarbiyya ta ladabi, tarbiyya ta ban abu a hankali har a kai ga cin nasara, tarbiyya ta rashin hamzari da garaje, tarbiyya ta girmama wanda aka ce na gaba da kai ne, tarbiyya ta mutunta wanda aka ce na gaba da kai ne, na gaba da kai ko ta fuskar shugabanci ko ta fuskar mulki ta ko ta irin fuska a rayuwa. Wannan shine alamar al'umma za ta ci gaba. Amma daga lokacin da al'umma ta zanto ba ruwan kowa na cin gashin kansa, ba mai girmama wani, ba mai mutunta wani, rayuwa ta irin ta jahiliya. Haka Laraba suke lokacin jahiliya kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mai ganin mutuncin wani, ba mai ganin kimar wani, in an kida mata mutum dan ya fi sauran ƙarfin tsiya ne. Dai idan ba a yi masa ladabi ba, ba a yi masa biyayya ba, zai wa mutum dukan tsiya, to sai a kimanta shi. In ko ba haka babu wani abu sunan shi mutunci, sunan shi sanin ya kamata. To babu yadda al'umma ta gaba. Da haka dole sai mun koma mun yi wa kanmu tarbiyya da gyara daga ƙasa dan mu zama al'umma irin wanda manzon Allah ke so, wadda kuma zai alfahari da ita ga sauran al'umma, sauran annabawa a ranar tashin kiyama. Allah sa mu gane.